Masu kallon mu, barkanmu da haka, sannan mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu kawo muku shiri na musamman wanda za mu shafe kusan wasu mintuna muna tattaunawa da baƙon lokaci. To, a wannan lokaci ne mun yi babban kamu inda muka yi sa'ar tafi da ɗaya daga cikin matasa kuma ɗan siyasa a nan jihar, kuma wanda ake dama da shi a harkokin gwamnatin jam'iyyar APC daga mataki na tarayya zuwa jiha. Kuma kamar yadda masu magana suke cewa, waƙa a bakin mai ita ta fi zaki. Za mu so mu ji da muke faɗa.
To jama'a, assalamu alaikum, sunana Abdulmalik Suleiman Abubakar. Kamar yadda ya gabatar, ni ne mai taimakawa gwamnan jihar Gombe na musamman a kan harkokin matasa, sannan kuma ina daga cikin memba wato na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na APC, a wato na North East Under Support Groups.
To Abdulmalik, ga shi an fara irin na harkokin siyasa. Ba shi ba ya shigo da kuma wannan shi.
To alhamdulillah, shirin nan mai albarka mukan zago mu shigo saboda muke faɗakar da mutane dangane da ababen ci gaba da aka samu a ƙarƙashin shugabanci ko jagoranci na shugabannin APC a matakai daban-daban, daga matakan wato a tarayya zuwa jihohinmu, musamman jihohin arewa maso gabas guda shida da muke ciki.
To yanzu wace jiha za mu ɗauka a wannan karon?
Eh, a wannan karon za mu leƙa wato jihar Yobe, mu ga ababen da suka yi, sannan kuma a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna, wato a His Excellency Mai Mala.
To mun sani jihar Yobe jiha ce da za mu iya cewa ba ta taɓa samun jam'iyyar hamayya ko kuma adawa ta jihar. Tun daga lokacin da aka fara ANPP zuwa NNPP har zuwa ta rikide ta dawo APC. Shin mene ne za a iya cewa jihar Yobe sun amfana da gwamnatin APC, musamman ma ƙarƙashin Mai Mala Buni?
Eh to, da farko ba za mu ce ba su taɓa samun jam'iyyar hamayya ba a ita Yobe State ɗin kenan, saboda a so da dama ai lokacin da ake samun gwamnoni, za ka samu gwamnonin suna ko ANPP ko APC, amma shugabannin ƙasa kuma suna wani jam'iyya daban. A wa'annan lokutan ana cewa suna nan a jam'iyyar wato hamayya ne. To alhamdulillah, shi da shi Mai Mala Buni, wato gwamnan Yobe na yanzu, ya yi ababen da yawa na taka rawa, ya taka rawa sosai na abun gani. A da ɗaya daga cikin musabbabin abin da muka leƙa a jihar Yobe shine mun ga yadda ya inganta wato harkar kasuwanci, sannan kuma mun ga kuma yadda wato ya inganta maganar kiwon lafiya a nan jihar Yobe, da maganar hanyoyi da kuma kasuwanni da aka gina. Wannan suna daga cikin ababen da muka gani wanda ina fata cikin shirin da za mu fara faɗaɗawa.
To mu ɗauki batun harkar ilimi. Tunda mun sani jihar Yobe na ɗaya daga cikin jihohi da suke fama da matsala irin na rikicin Boko Haram. Me za a iya cewa gwamna Mai Mala Buni ya yi a wannan tsawon shekaru uku a wannan mulkin a matsayin sa na gwamna?
To daga hawansa gwamna ne ya yi declare wato state of emergency, wato dokar ko ta kwana a kan maganar harkar ilimi a nan jihar Yobe ɗin, inda kuma ya fi mai da hankali ma akan wato karatun 'ya'ya mata. Duk da ganin cewa ababen da suka faru na tashin tashin hankali da Yobe da Maiduguri suka fuskanta bai hana shi zuwa a gina sabbin ajujuwa da makarantu ba, sannan kuma da samar da wato reading materials, kayayyaki na karatu a makarantun nan da suke nan a Yobe. Maganar gaskiya, hakan ne ma ya sa yau akwai a School of Midwifery da suka yi graduating, suka yaye ɗalibansu, ya ba da dama wato ita jihar Yobe ta ɗauki kimanin kusan a 200 daga cikinsu, aka sa su suka shiga wato fannin kiwon lafiya, inda kuma a haka ɗin bai tsaya daga nan ba, daga ƙoƙarin gyara maganar kiwon lafiya ɗin nan ya sa ya gina wato primary health care centers guda 178 a nan Yobe State ɗin. Wannan yana daga cikin ababen da yake nunawa cewa ya damu da harkar ilimi, musamman ma karatun 'ya'ya mata.
To mu je ga ɓangaren kiwon lafiya. Mun sani ba abin da talaka ya fi so ne ko kuma ya fi kusa da shi kamar abin da ya shafi kiwon lafiya. Mun za a iya cewa gwamna Mai Mala Buni ya taka abin da ya shafi kiwon lafiya?
To bayan wannan asibitoci da aka yi na shata da guda 178, ya zo ya kawo wani doka na magana idan aka samu ko hatsari ko kuma ibtila'i na gobara, wanda kimanin awa 24 Duk wanda abubuwan nan ya shafe su, ita gwamnatin Yobe ita take ɗaukar ɗawainiyar komi da komi kafin ma a fara tunanin za a nemo 'yan uwan wa'annan ɗin. Kuma bai ma bambanta ba da 'yan gari da kuma baki, duk waɗanda wannan abin ya shafe su, gwamnatin Yobe ƙarƙashin jagorancin shi His Excellency Mai Mala Buni sun ɗauki nauyi, su suke gudanar da wannan abun awowi 24, wato kimanin kwanaki 2 kenan, su za su yi kuma kyauta ake yi. To wannan yana daga cikin himma na ganin cewa in inganta harkar kiwon lafiya a nan jihar Yobe.
Jihar Yobe tana iyaka da jamhuriyar Nijar, kuma jiha ce wadda take da iyaka da jihohin da suke da harkokin kasuwanci. Ba za mu yi cewa jihar Yobe an bar ta baya ba, tana gaba gaba a harkokin abin da ya shafi kasuwanci. Gwamna Mai Mala Buni ya bunƙasa kasuwanni a jihar Yobe.
To, kafin ma mu kai ga kasuwanni da shi mai girma gwamna na Mai Mala ya yi a Yobe ɗin, ai ya kamata ma mu sani cewa ya kawo wato cargo airport, wato filin saukan manyan jiragen wanda suke kawo kayayyaki daga ƙasashen waje a nan Yobe. Duk wannan yana daga cikin yadda za a bunƙasa kasuwancin a Yobe, sannan kuma matasa su samu ayyukan yi. Bayan haka akwai modern market, wato kasuwanni na zamani wanda ya gina a ƙarƙashin jagorancinsa. Akwai wanda aka gina a Potiskum, aka gina a Damaturu, aka gina a Buni Yadi, aka gina kuma a Gashuwa. Wannan kasuwannin an gina su ne saboda su zamanto sun yi reflecting wato interest na mutanen Yobe, sannan kuma harkar commerce and industry ya faɗaɗa. Ku gani da ƙarawa, bugu da ƙarawa kuma ya zo shi ya mai da hankali akan ƙananan kasuwanni, wato small enterprises, inda ya ba da tallafi wa matasa da kuma ƙananan wannan businesses ɗin, wannan sana'o'in kenan, in so that su samu jari na riƙe kayukansu, saboda ya yi ƙoƙari dai ya ga ibtila'in da aka shiga na wannan a maganar Boko Haram ɗin an magance shi.
Wato baya ga gyara su kasuwanni aka zamanantar da su, an kuma bai wa su ɗan kasuwan jari domin ci gaba da harkokin kasuwancin su.
Kwarai da gaske, bayan ma jari da aka yi, akwai wasu kamfanoni kamar kamfanin yin fulawa da yake Potiskum. Wannan kamfanin ya daina aiki, amma daga zuwansa ya ce ya kamata dai a sama wa matasa ayyukan yi, sannan kuma a ƙara gyara kuɗin shiga na jihar Yobe. Ya gyara wannan wato factory, flour factory ɗin na Potiskum, yanzu yana aiki gadan-gadan, inda akwai ma'aikata kimanin kusan 2,500 suna aiki a wannan factory ɗin. Bayan haka kuma ya zo ya ƙirƙiri kamfanin sarrafa wato fenti, nan ma aiki ba wato matasa suna aiki a wurin. Bayan wannan ma aka zo aka ya ƙara ƙirƙiran kamfani na sarrafa wato aluminium zinc, wanda ake wato rufe gine-gine da su na gidaje, na makarantu da sauransu. To duk wannan ya sama da matasa ma da wasu magidanta wanda suka rasa ayyukan yi, duk ya sama musu ayyukan yi yanzu.
Shi gwamna Mai Mala Buni ana ɗaukar sa cikin ɗaya daga cikin gwamnoni da suke kamar tsarin shekaru na matasa. Za ka ɗauki tsohon kuma za ka ɗauki shekaru da sauran gwamnoni suke. Ba a iya saka shi a tsarin cewa yana daga cikin kamar matasan gwamnoni. Ya dangantakar shi gwamna Mai Mala Buni za mu cewa da sauran matasa na jihar Yobe da kuma yankin arewa maso gabas?
Ai shi yasa daga farko ma tukunna da ya gwamnati ya ɗiba matasa ya ba su madafun iko a nan jihar Yobe. Kuma dangantakarsa da matasa ba na Yobe ba ma, na arewacin Najeriya gaba ɗaya da Najeriya ma gaba ɗaya, lokacin da ya sakataren jam'iyya na Najeriya gaba ɗaya na APC. Mun ga yadda yake ƙofofinsa a buɗe suke, yana ɗaukar shawari, kuma duk abin da yake yana damawa da matasa. Waɗannan ababen su ne suka ƙara nuna mana cewa eh, Mai Mala shugaba ne na matasa, amma kuma shugaba ne na al'umma, saboda baya nuna wariya, baya nuna bambance-bambance ko addini ko ƙabila. Shi yasa muka yarda da jagorancinsa, ko muke ƙara yaba masa, ko muke roƙon Ubangiji ya ci gaba da dafa masa.
To, Malik, kafin mu je ga zagaye na biyu na wannan shirin, wataƙila masu sauraro da kuma kallon wannan shiri za su so su ji maki nawa za ka bai wa shi gwamna Mai Mala Buni a tsawon shekaru 3.5 da ya ɗauka yana jagoranci jihar Yobe.
To, zan dai ba shi maki, amma kar a ce na yi son kai, zan ba shi maki 75. Amma duk da dai walau wasu za su ce saboda ɗan jam'iyya ta ta APC ne, amma ba haka ba, saboda ababen da ya yi ne shi yasa muka ba shi wannan maki ɗin. Amma in muka dawo na karo na biyu ɗin kuma zan ƙara gaya mana wasu ababe waɗanda ya sa muka ba shi wannan maki ɗin, Allah ya yarda.
To masu kallon mu, muna godiya da kuka kasance tare da mu.
Kuka saurara kuma kuka bi wannan shirin namu da muka muku na musamman, inda a yau muka waiwaya jihar Yobe domin ganin irin ayyuka da shi gwamnan jihar ta Yobe Mai Mala Buni yake yi a tsawon shekaru 3 da kusan rabi, ko kuma tsawon shekaru 3 da ya dosa yana mulki a jihar Yobe a matsayin gwamna. Kasance tare da ku nan gaba, za a ji mu da wani shiri na musamman.